Tofa bayyanar raba gaddama a cikin shirin fim ɗin Labarina ya jawo cece kuce. Ku kasance da mu cikin bidiyon na har ƙarshe don jin cikakken rahoton da muka kawo muku game da wannan shiri mai farin jini da aka dawo haska muku, wato shirin fim ɗin Labari Na. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24. Mai saurare, kada ka manta, idan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai sa riƙa sanar da kai sayan bidiyon namu a kodayaushe da zarar mun ɗora. To mai saurare, a jiya ne dai aka dawo shirin nan wato mai farin jini, shirin fim ɗin Labari Na, wato season 7, yadda aka saki wato episode 1. To duk wanda ya kalli wato wannan shiri na fim ɗin Labari Na zai ga a jiya ne aka bayyana wato raba gaddama, yadda aka dingi cece kuce akan cewa Mahmud shine zai dawo a cikin shirin na fim ɗin Labari Na, domin kuwa ana tunanin shine zai zama raba gaddama a cikin shirin. Kuma sai aka ga sam wanda ake tunanin cewa shine raba gaddama ba shi ba ne ba. To mutane da dama dai ganin cewa ba Mahmud ba ne ya dawo cikin shirin fim ɗin Labari Na sun ta maganganu daban-daban, yadda mutane da dama suke nuna rashin jin daɗin su ganin cewa ba Mahmud ba ne ya dawo cikin shirin na fim ɗin Labari Na. Domin kuwa a yanzu haka daraktan shirin fim ɗin Labari Na, wato Malam Aminu Saira, mutane sun mai ca, wato masoya kallon shirin na fim ɗin Labari Na, akan nuna rashin jin daɗin su ga wannan raba gaddama da aka bayyana. Mun kuwa kowa yana bayyana ra'ayinsa a kafafen sada zumunta akan cewa sun so a ce Mahmud ne ya dawo shirin wato a matsayin raba gaddama, wasu kuma su ce Musa Mai Sana'a shine ya cancanci ya fito da shi a matsayin raba gaddama. Akwai kuma masu cewa Sarki Ali Nuhu shine ya kamata a ce ya fito a matsayin raba gaddama. To tabbas dai mai saurari, duk wanda ya san shiri mai dogon zango ya gaji irin wannan. Dalilin da yasa dai Malam Aminu bai dawo da Mahmud a cikin shirin fim ɗin Labari Na, sun samu matsala ne, domin kuwa shine dalilin da yasa aka bayyana cewa Mahmud ya mutu a cikin shirin fim ɗin Labari Na. Wannan shine dalilin da yasa aka fitar da Mahmud a cikin shirin na fim ɗin Labari Na. Sannan kuma mai saurari, idan ba ku manta ba, za ku ga ba iya jarumin wato Mahmud shine ya fara fita daga cikin shirin ba. Akwai jaruma wato Sumayya, wacce aka fi sani da Nafisa Abdullahi, ita ma ta fita daga cikin shirin, yadda ta bayyana cewa ita ma tana da wasu uzurrukan za ta na riƙa yi, domin ko ita ma akwai shirin da take so ta fara kawo wa masoyanta. Shine dalilin da yasa ta fita daga cikin shirin na fim ɗin Labari Na. To mai saurare, za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan raba gaddama da aka bayyana a cikin shirin na fim ɗin Labari Na. Muna jiran amsoshinku a comment section mai saurare. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayin naku a comment section mai saurare, domin mu san da cewa shin wannan raba gaddaman ya burge ku ne ko bai burge ku ba, sannan kuma kuka so ya zama raba gaddama tsakanin Sarki Ali Nuhu da kuma shi wannan sabon raba gaddamar da kuma wato Mahmud. To mai saurare, kada ku manta dai ku faɗi ra'ayin naku a comment section, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sabon BDS namu a koda yaushe mai saurare. To wannan shine cikakken rahoton da muka kawo muku akan raba gaddama, domin kuwa kusan da cewa dai Mahmud ba zai taɓa dawowa a cikin shirin na fim ɗin Labari Na ba. To duka duka a nan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Da wannan muke cewa bisa ku ta lafiya. Nasara 24 a koda yaushe ta ku ce. Muna jiran amsoshin ku masu sauraron mu. Kada ku manta dai ku faɗi ra'ayin naku a comment section. Da wannan muke cewa bisa ku huta lafiya. Nasara 24 a koda yaushe ta ku ce. Mun gode, mun gode. Sai da ku masoya, ku huta lafiya.